باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allah, dan rahamarka, dan girmanka, dan isarka, Allah ka taimaka mana, ka taimaka mu bawan Allah, ka taimaka mu jama'a. Allah ka taimaka mishi, Allah ka sa shi gama lahiya da iyaye ne.
Amin.
Mu kuma duk wanda annan wanda adda buƙata ta alheri, da mu da shi, Allah ka biya muna.
Amin.
Wani sheri, bala'i, kaddara da hasara, Allah ka doke muna shi.
Amin.
Allah ka samu gama lahiya da duniya.
Amin.
Allah, dan girman ka, dan isarka, Allah ga bawan Allah.
Amin.
Allah ka sani bawan Allah yana hidima da mutane, da talakawa da har waɗanda ba talakawa ba, yana hidima da su. Dan girman ka, dan rahamarka, Allah ka taimaka ma bawan Allah.
Amin.
Allah gare ka ya Allah. Allah ka biya mashi alheri.
Amin.
Wadda ba ta alheri ba, Allah ka mai suwa muna alheri, Allah ka biya muna.
Amin.
Allah.
Amin.
Allah ƙara bashi daurewa da jimirin ƙara taimaka ma jama'a kamar yadda ya saba.
Amin. Amin.
Mun sani kuma mun shaida Allah, kuma ka shaida duk cikin 'yan majalisoshin ga da an kai, babu wani wanda ya yi wata hikima wadda ya yi da bakin shekarar ga guda har yanzu. Ni dai ban san kowane na mutum guda ba wanda ya yi abubuwan da ya yi.
Amin. Amin.
Don rahamarka, don girmanka, Allah ka saka mishi da abin da ya yi da alheri.
Amin.
Ka ƙara buɗaɗa mai, ka ƙara faɗaɗa mishi.
Amin.
Duk buƙata ce ta alheri, Allah ka biya mishi.
Amin.
Da mu da shi duka.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haɗakar ƙungiyar mataimaka na musamman da ke gundumar Nasarawa 2 da ke ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi kenan a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, a wani taron karrama ɗan majalisar yankin Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe. Taron dai wanda ya gudana a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya.
Tun ɗan majalisa ya hau, har mata ta haihu, har yaro ya fara zuwa firamare school, ba ka bani kuɗi na ba. Kullum ni tana ka ce ba a rantsashe su ba. Wallahi yau jikin ka na yami.
To, sakanne ya ma bayani. Malam Matsuguni, na ari kuɗin ka. In ce ma in Allah ya sa ɗan ga nau an ka ya fito cikin ciki lafiya. To zan biya ka.
Ina ce ka kuɗi su.
Duk wanda haka ni tare da mai gida, to akwai alheri ciki ne. To Malam Matsuguni, ni ce ma in Allah ya sa ka da ɗan majalisar mu, to zan biya ka waɗannan kuɗin.
Kawo na, kawo na, kawo na, kawo. Kai, wallahi na karma ma aure da mai.
Malam Matsuguni.
Kana jina?
Ina jin ka, Malam Matsuguni.
Abinda annan. Ɗan majalisa ko an daɗe da rantsar sai.
A wallahi ƙarya ne.
Sai da nace ka bar fatin nan na mai bukka, ka bar fatin nan na mai bukka. Ka bar fatin nan da kai, kawo nan, kawo. Ka ce na uska a ci karaka ina kai da su. Ah? Kana jina?
Ina jin ka.
Sai da nace fatin nan na mai bukka bai tafiya.
Wallahi.
Ka taho mu tai mu shara. Ka tsaya bakin kauɗinka. To wallahi ko ina baka zuwa sai ka bani kuɗi na.
Yanzu kana nan ka ce an rantsar da ɗan majalisar mu.
Kawai tun yaushe. Ai an daɗe da
To alƙawarin da ya mana mu yanzu shekara guda
Wallahi, wallahi busa gyare ta. Don haka ga yanzu ka taho nan jam'iyya mai cinciya. Akwai ɗan majalisa na jiha, Alhaji Babangida Gulumbe.
Ƙwarai.
In ka ji irin alheri yanzu hakan ga wajen taro ni na SA SA waɗanda ya ba su a na Nasarawa sun haɗa za su a To, kuma ka saurara ka jiya.
Ya hida nan. Ya hida nan.
Duk da bai so a faɗi, ni ka yau sai na faɗi. Wallahi ina alherin da ya yi, ya gina borehole mai sola. Ya wa kai ina wa'annan da kai zuwa a ba su da lahiya zabaya.
Zabaya.
Ya taimaka musu. Ya ƙara taimaka ma mutanen da an rayayyu.
Na'am.
Bai hukumar haka matacci ba. Matacci ba. Ya sai mota su kutum ya kai ta makabarta, in ta mace in babu mota a kawo a ɗauke ta a kai ta.
Yanzu kenan dai abin da aka Duk wanda Allah ya sa ya cika, to ba sai ya biya kuɗi ya ko mota ba.
Allah na gaba ne. Ka saurara. Shin nawa na nika bin ka?
100,000 na haka bi.
Ka dawo?
Na dawo.
To wallahi albarkacin baban Gida Gulumbe na ya ba 100,000. Sai dai kana sa ran sarkin yaƙin baban gida Gulumbe na nan Rahamatu.
Na'am.
Kana ji na? Sarkin yaƙin baban gida Gulumbe na Nasarawa.
Ƙwarai.
Da ciyaman. Malam ɗan kai ya kana.
Cikin gare ka wallahi.
To,
Mai gida, kwantar da hankalinka. Ba dai kayan haifin dubu Allah so shi zai bai ka dubu kaɗan.
A na ya hema dubu kaɗan.
Wallahi Allah so shi ka Na'am.
To abin da za mu yi ga kai. Mu tafi kai ka wajen mai gida, don ka gane ni nan, ka dai tabbata baki nake ko? To wallahi radda dunnin rabai sati 2 nake cikin jihar Kebbi ana faɗin matsuguni ka ƙara wani. Wallahi to ai da na rabai sai A'a, ai in mace nake sai dai a yi auren dangi.
In mace haka sai dai auren dai. Yanzu dai abin da ana kai matsuguni. Abin da ya kamata mu matasan jihar Kebbi.
To.
Wa ka mu kiyamul laili. Wallahi shekara 4 masu dawowa.
To.
Shi ya kamata mu yi da Abuja.
A shi ka yi Abuja. Wallahi Abuja ma kai shi. Wanda kai mai kaɗan wallahi.
Wanda ya wuce shekara guda. Babu mutum guda wanda ya taimaka ma. Amma shi wanga ba Allah har waɗanda. Mu yi za a yi Abuja matsuguni.
To. Abuja shi kai.
Abuja ya
Ka mu tafi in kai ka wajen mai gida. Shiga fuskar ka wallahi da
Muna tare da kai Shatima, duk za mu raka ka.
TSK Production.
Ka sami kiɗin matashi na matasa.
Matashi na matasa.
Ga hubbasa.
Matashi na matasa.
Ga zuma nan zo lasa.
Matashi na matasa.
Sai jinjina gurin gagara gasa.
Matashi na matasa.
Shatima, duniya na shaidar ka.
Matashi na matasa.
Kana taimako gurin al'ummarka.
Matashi na matasa.
Kana son jama'ar.
Muna ƙara nuna farin cikinmu da kuma godiya ga Allah da Allah ya ƙaddarce mu da ƙara haɗuwa tare da mai gidanmu, mai gida Honorable Alhaji, kuma mai jin tausayin talakawa, mai jin tausayin waɗanda yake shugabanta, wanda Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya sanya ma initiative, ya sanya ma tunani, zurfin tunani wanda ya dace a ce al'umma waɗanda suke shugabantar al'umma su ma sun yi irin nasa, a Alhaji Babangida Aminu Gulumbe.
Dai a jawabin shugabar ƙungiyar ta mataimakan na musamman na yankin Nasarawa 2, Malam Sanusi, ya ayyana cewar sun yi wannan tunani ne na karrama ɗan majalisa Honorable Abubakar Aminu Gulumbe a bisa ƙoƙarinsa na basu albashi kan kari ba tare da tsaiko ba. Kazalika shugaban ya kuma bayyana cewar sun daɗe suna siyasa amma ba su taɓa samun ɗan majalisa kamar Honorable Babangida Aminu Gulumbe ba.
Bai san ka ba, bai san wani ba, bai ma san shi ba, amma kowane wata yana baka 20,000 kana gida zaune. Federal government in ta ba kuɗi sai ka mata aiki wallahi.
Shi na malaka ta gama biyan mu ko last month.
Amma bai san ka ba, babu alaka uwa, ƴan uwan shi babu kowa ciki. Duka bayan Allah na da gajiyayi sai marayi. Amma wai wani sai ya ce ga illa wannan bawan Allah. To wannan hasada ce kawai. Allah ya taimake ka. Abu na gaba, dalilin taron mu wannan wuri, an yi 'yan majalisa daban-daban ana ta yi, to muna da ma House rep, muna da ma senators da baki ɗaya, amma dai ba mu taɓa ganin wanda ya yi kwatankwacin abin da ya babu shi. Tabbas abin ga da ya kamata a ce an karama shi. A tarihi, in mun ce ƙasa Abdullahi Gwandu suwa da tarihi, sai mu ce Abdullahi Gwandu ko Shehu Dan Fodiyo ko? To bayan su akwai mai tarihi irin nashi?
Babu. Kuma ko da ma ɗansu na.
Babu, babu, babu tarihi irin nashi wallahi. Ya kamata ya wuce ma legend, ya wuce hero, saboda abin da ya yi ban ga masu iri ba, babu. Mu roƙonmu da muke yi kuma daga cikin abin da muka shirya mu SA da muke amfana da akai, ba don ka yarda ba, ba don ka sani ba, kuma mu mun yarda cewa kowane wata daga yanzu, kowane ƙarshen wata sai mun ɗebe wani abu cikin abin da ke bawa, mun je mun kai ma asibiti mun ce kai ka basuwa. Don ka sani. Mu mun kai wani alƙawari kanmu, kowane wata sai mun ɗebe kuɗi daga cikin mun je mun kai ma asibiti mun ce mara lafiya gashi shi ce a baku. Allah ta'ala ya taimake ka.
Daga abubuwan da mai girma Honorable Gulumbe ya yi. Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan dama da aka bani. Lokacin da za mu haɗa wannan kwamiti na wannan karramawa tashi, mun zauna da SA namu na Nasarawa 2. Mun yi meeting akan cewa ya kamata karrama Honorable Aminu Shatima Gulumbe, kasancewa ya zama jarumi, ya zama hero gare mu mu 'yan Nasarawa 2. Saboda ba mu samu ɗan majalisa cikin jihar Kebbi wanda ya mana abin da Shatima Gulumbe ya mana ba. Kuma ina tunanin ba za a yi shi ba, saboda zuciya ba guda ba.
Alhaƙiƙanin gaskiya, Shatiman Gulumbe ya taka rawar gani kuma ya bar record. Kuma mu Nasarawa 2 har Nasarawa 1, in ma ce ward ɗin da yake jagoranta, ba za su taɓa samun iri ne ba. Kasancewa ganin haka ya samu ka ce bari mu zo mu kuma mu karrama shi, mu nuna ma duniya irin abin da ake cewa, don muna jin wasu na cewa ai albashin da yake ya bari. To ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Muna son mu nuna ma duniya ƙarya suke yi. Shatima ba shi alkawari shi karya.
Tun farko dai kamin kammala jawabin, ɗan majalisar yankin Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, ya ba da dama ga mataimaka na musamman domin su ba da shawarwari domin su ci gaba da haifar ma al'ummar yankin ɗa mai ido, in ji shi.
Bani kiran zaki mallakin da.
Abubakar Aminu jinjina.
Giwa sai ta sahun itatuwa.
Shatiman Gulumbe, Allah ya taimaka.
Hannun dama ka ƙara wasa.
Abubakar Aminu jinjina.
Mai alfarma Saudi a gurin zuwa.
Shatiman Gulumbe, Allah ya taimaka.
Ya shiga can girji gaba ba.
Abubakar Aminu jinjina.
Ashe tabarau ba ya wuce idanuwa.
Shatiman Gulumbe, Allah ya taimaka.
Duk kurewar takalmi kafafuwa.
Abubakar Aminu jinjina.
Kurmin baki sai da fasara.
Shatiman Gulumbe, Allah ya taimaka.
To, abu na farko shine ni dai ko da ni zo ne a tanda wannan program, na zo akan gayyatar da aka yi min, ba don a yi don godiya ga abubuwan da kai ba. Insha Allah ban san mutum 20 cikin su ba, ido da ido. Ban yadda a sa ɗan uwana ba, ban yadda a sa makwabcina ba, ban yadda a sa yaro na ba. Duk wayanda a ciki mutane ne wayanda aka zakuro daga wards wards da kuma shiyoyi, mabukata da kuma suka wahala ga jam'iyyar mu lokacin campaign da sauransu. Don haka godiya in za a yi ta, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu ya kuma ba mu damar yin wannan abu, shi za mu godiya. Abu na biyu shi ne lamarin duniya, komai abin da yake so dagewa da juriya da haƙuri da kuma kishi. In ka haɗa wani abubuwa wuri guda, za ka ga lamarin kana tafiya. Saboda duk lokacin da ka jure ma wahala, daɗi zai biyo baya. Duk lokacin da aka yi maka abu kai haƙuri, kuma Allah na tare da kai. Wanda aka tare da Allah kuma ba a ganin bayan shi. Saboda haka ina kira sauran al'umma da dukkan 'yan uwanmu da muka yi tare a nan da su ci gaba da haƙuri da kuma juriya ga dukkan lamarin da suka zo. Sannan ina ƙara jan hankalinmu da mu ƙara addu'a ga shugabanninmu, musamman mai girma gwamnan jihar mu, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda yake tsaye bisa ƙafafun shi dare da rana, bai gari, bai daji, bai ƙauye, bai Abuja, wurin neman mana ci gaba. Dare da rana duk ka gan shi magana guda ce: ya za a yi jihar Kebbi ta ci gaba? Wa za a jawo wa jihar Kebbi ta ci gaba? Sannan kuma ya koya mana abin da ake ce ma open door policy. Kowa zo wurin shi, ƙofa buɗe take. Shi yasa kullum muna tare da shi, muna damar ganin shi, shi yasa muka samu abubuwan da muka tuwa ba mutanen mu. Da haka muna ƙara godiya ga mai girma gwamna akan irin wannan salo na mulki nashi. Muna ƙara godiya ga mai girma gwamna, muna kuma fata Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya kama mishi, ya sa ya yi shekara 4 lahiya, ya sake wasu shekara 4. Sannan a dama makasudin yi wa mutum SA, abin da ya nufi mai ba da shawara. So na yi zaton zaman da muka yi wurin ga in saurari 'yan shawarwari daga mutane na, tunda na ji an yi ta yabo, an ce ya yi kaza, ya yi kaza. To ina kuma son in ji ga gyara, ga shawara, ga jan kunne. Da haka mai ci gaba bayani na, zan ba da abin magana in zagaya cikin mutane, duk wanda aka shawara ko kuma jawo hankali gare ni, ga ofis ɗina ko kuma gwamnatin jiha, mu saurara mu jiya, insha Allah kuma za mu kai shi. Kada a zo kawai ana deceiving ɗin shi, ana faɗin alhairansa, misa ba a faɗin ina ne a gyara ya gyara. Mai girma Honorable, Allah ya saka ma da alkhairi, kuma maƙiyanka Allah Ubangiji ya yi maka maganin su da kansa. Allah ya tsaya ma. Wannan kujera ta National Assembly da muke dream a kanta, muna nan muna ta shirye-shirye. Insha Allah da mun fito, abin da ɗaya muke so ka ba mu ɗaya wuri. Idan aka zo faɗa, za ka ce ba kai ka jawo ba, waɗannan da suka jawo faɗa su za a je a sama, kai baka ma sani ba.
Allah ya ma Birnin Kebbi Kalgo Bunza. 'Yan uwa, kada mu manta mai ƙorafi ya faɗa.
Alheri shi bai da kaɗan kuma bai da yawa. In Allah ya so, abin da duk ka yi zai girbi alheri. Gaskiya sai dai gaba, tunda yanzu ya ba mu dama cewa in mun ga wani gyara gare shi, ko mu ko wasu, a taho a gaya mishi ko ba gobe. Kuma cikin yardar Allah za mu sa ido mu gani, amma dukkan alama abubuwan da muka gani inda aka fito, gaskiya ba mu ga wasu abubuwa waɗanda aka cewa ya yi wani abin asha ba, sai dai wani abin Allah ya kyauta.
Ana son ya hito takarar ɗan majalisa na tarayya Kalgo Bunza ko? To ni ma ina ba shi shawara, don Allah kada ya hana mu yi wannan aiki. Don Allah kada ya ce shi ba shi babu mu, ya bari mu yi wannan aiki. Shawara ɗaya nake so, ya yi haƙuri ya bari mu yi wannan aikin kun. Idan mun kai wanga aiki aka ci nasara, da Allah ya ci nasara wanga insha Allah.
Ni ma nan shawara ce zan ba su. Gaskiya mai gida, muna son ka yi haƙuri, ka bar, ka rage zurfin ciki cewa duk inda ka yi alheri na siyasa ana ɓoye shi. Gaskiya ranka daɗe, yanzu siyasa ta wuce ana ɓoye abin da mutum ya yi. An san kana yi don Allah saboda
Allah ta ba masa.
Kafin ka hau wannan kujera kowa ya san kana yi. To kuma ka hau, ko da wani ne ake so, jama'a sun zaɓe ka, ka zo ka yi kamfen cewa ga matsalolin, in na tai ina iyakan ƙoƙari na in ga na yi gyara. To Allah ya sa an ci nasara. Ka tai kuma in ka samu abin da bai baka sha'awa, kana kawo shi ka ba jama'a. Inda ya dace a yi musu borehole a yi musu, inda ya dace a yi wani abu a yi, inda ya dace a taimaki marayu a taimake su. To ranka daɗe, da ke sa 'yan media suna boyewa, 'yan siyasa kana boyewa, to ya kamata a bar boyewa. Kai ranka ya daɗe, ka sani siyasa da muka fito, wannan abin ya ɗan wahalshe mu ko wurin zaɓe. Koyon abin da an ka yi tun ga mai gidanmu, kuma ka sani abin da ya wahalshe mu kan zaɓen da aka yi. To ranka daɗe, Allah muna ba da shawara, komai an ka yi shi buɗe. In ma mutane sun ce ba musu don Allah ba, to sun zaba an yi musu, ai iyakar biyan buƙata kenan. In ma ba ma don Allah ba, to ka zaba an yi ma, to biya da Allah kada bari.
Sannan da Allah, Honorable, ka san ni mutum ce ta matasa da mata. Magana ta shine ko in ce shawara da Allah, a duk lokacin da aka tashi tallafawa ko kuma wani aiki ya samu, a tuna da matasanmu da na shiyar sarakuna. Gaskiya ni a cikin shiya kuma na san abin da shiyar mu take. Wallahi muna da matasa waɗanda suka yi digiri, ina ganin over muna da mutum 10 waɗanda adda digiri kasa da diploma da NCE, amma wallahi ba su da abin yi. A halin gaskiya abin yana damuna, saboda babu abin da muke so dama mu gani matasan nan an rage musu aikin banza.
A cikin sati 2 da suka wuce mun je ziyara garin Junju da aka kawai mu, mun sa hannu ga ayyukan suka da makabarta, mun kuma yi musu gyaran borehole, mun convert shi zuwa solar saboda suna da matsalar wuta a garin, domin canza borehole din na NEPA zuwa ga na solar, wanda shi ma yanzu haka suna amfana da shi.
Matashi na matasa.
Da wasu ayyuka ne da ba su kai suka kawo haka wanda ɗan majalisa ka iya yi daga cikin aljihu ne. Kamin Allah ya gwada mana lokacin constituency project sun fara, wannan lokacin kuɗi na gwamnati ne kuma za a bashe su don al'umma, za mu fito mu aiki da su kuma a yawon da duniya a gani. Amma yanzu na abin da Allah ya hore mutum yana son ɗan sa zai samu lada an guzurin gobe ga ba sai ya to ya sai yaɗawa da sauransu ba. Sai ya samu kuɗi. Amma kuɗin gwamnati na aikin gwamnati na kuma na mutane kuma dole wannan bai hotuna da a samu records na ayyukan da aka yi. Sai kalala shi ma mutum magana da mutane gwamnati ake ba ɓoyewa da muke ba, lokaci an fito a kai ba. In lokaci ya zo, to lokaci ya abin yayi kowa za a kira. Tare za mu je mu yawata a yi ayyukan da ya kamata insha Allah. Sai ita Hajiya Ramatu ta yi magana tallafa ma matasan shiyar sarakuna. To dama alheri abin da aka so gare shi in kai wanda an kai ma shi ma ko kaɗan na ɗiba daga cikin nashi ya kama wani. Misali yanzu SA ɗin ga 250, da kowane suna ɗaukar mutum biyu ko mutum guda, shi ma ya tallafa mai 5,000. Kaga daga 200 sun koma 400 wanda ka amfana da wanga tallafin. So Abubuwan da haka suke. Shugabanci wahala gare shi, yana da wuya, sai ka daure. Saboda duk sanda ka daɗe nan, nan za ta buɗe. To amma dai an daure, an ci gaba da consulting mutane, ana ɗaukar shawarwari, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Kuma insha Allah za mu samu ci gaba, insha Allah. Da ƙarshe ina ƙara godiya, muna fatan kuma Allah ya ƙara haɗa kan mu, ya kai mu ga nasara. Abubuwan da muke nema da alkhairi, Allah ya kawo mana su kusa. Abin da muke tsoro kuma, Allah ya mana maganin shi.
An ce in miƙe yi jawabin godiya da irin karramawar da anka wa ɗan uwanku. Ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abin da kuka yi shine aka ce ma yaba kyauta tukuici. Duk wanda aka ba kyauta mai da tukuici ba bahili ne. Kuma muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. To, mazaɓar Gulumbe babu abin da za mu iya cewa mazaɓar Nasarawa 2 illa mu ƙara godiya ga Allah da kuma al'ummar Nasarawa 2. Allah shi ƙara muna jagora, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Da kun ka zo nan lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya maishe ku gidanku lafiya.
Matashi na matasa.
Birnin Kebbi ta Kudun mu yau ba abu irinka.
Matashi na matasa.
Kun ga zaɓin Allah nan.
Matashi na matasa.
Mai duba al'umman nan.
Matashi na matasa.
Mai duba abin nasarar nan.
Matashi na matasa.
Da ya haye wani shi kenan.
Matashi na matasa.
Gare mu nasara daɗa ta samu.
Matashi na matasa.
Arziki ya zo gunmu.
Matashi na matasa.
Ga Shatima nan mai kishinmu.
Matashi na matasa.
Bai bari a ci haƙƙinmu.
Matashi na matasa.
Ku fito mu bi shi don alkhairi ne.
Matashi na matasa.
Ga matashi na mutane.
Matashi na matasa.
Shatima gulbin rahama ne.
Matashi na matasa.
Mai ƙoƙari gurin tadda na zaune.
Matashi na matasa.
Shatima mun yi dacen samun ka.
Matashi na matasa.
An ba mu dukkanin labarinka.
Matashi na matasa.
Burinka taimakon al'ummarka.
Matashi na matasa.
Mun riga mun kai kaka.
Matashi na matasa.
Yan PDP garin mu duk za su sulale.
Matashi na matasa.
Muke da nasara bana sai lale. Kai kowa ba ya bin shirin zuƙu ta malle don muna nan layin ka.